Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Sirri Ne na marubuciya Anta Aisha Jebi, wanda ni Mama Aslam zan gabatar muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Sirri Ne kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. NKESTI Secondary Government School, matasan 'yan mata da samari ne bila adadin suka tunkaro bakin gate ɗin. Kowa ka gani fuskarsa kwance da tsantsan ɓacin rai da baƙin ciki da tashin hankali ne duk suka yi wa hayaniya ta ɓarke a tsakaninsu, cece kuce aka fara tsakanin samari da 'yan mata. Cikin ɓacin rai wani matashin saurayi ya ce, "Wallahi gwamnan Benue ɗan abu ta kazar uba shege ne tsinanne la'ananne. Gaskiya wannan ƙaton arnan bai cancanci zaman wannan jihar ba. A ce mutum ba shi da aikin yi kullum sai rufe makarantu, tsabar ƙidahumanci irin na ƙaton arne. Sai ya daidaici lokacin da ake tsaka da karatu zai kawo mutane rainin sense." Fu ya ja ɗauke shi da wani irin mahaukacin mari, wata uwa a shari'a ya kunduma. Haka da ya ci gaba da zagi. Matashin saurayi ne riƙe da ƙugu kuma ba haka ba da duk family ɗinka. Idan ba haka ba zan ƙarar da duk wani families ɗinka, ɗan iska kawai mara ɗa'a. Nagari ni fa kamara sannan ka ce kana ƙara zagin wannan tsinannen la'anannen gwamna ɗin for which darling. Nagari ya ce babu komai, kai dai ka kiyaye. Sauran suka masa ca akan me zai mari Fahad, dole ma a zagi gwamnan mana. Da yana tsinana abin ƙwarai ai babu wanda zai zagai shi, amma ɗan iska ne muna tsaka da karatu ya datse mana shi. ‘Ya'ya na ƙasar waje suna karatu mu kuma ya hana mu karatu. ‘Ya'yansa suna ƙasar waje mu kuma ya hana mu karatu. Kai wallahi yayi kaɗan, dole wannan karan mu haɗa masa zanga-zanga har Makurdi sai mun je mu ga ƙarshen ƙaryar iskancinsa. He wallahi sai mun je mu ga ɗan iska. Haka suka yi ta yin surutu sannan Fahad ya ce dan tsabar ƙidahumanci wai har na wata 3 fa. Haba haba, dan ya ga mu yayan talakawa ne. To haka suka ringa dai sakin maganganu marasa daɗi, shiru na gari dan abin ya fi ƙarfinsa ma. A hankali ta ƙarasa daidai bakin ofis ɗin sai da ta yi kalle-kalle ta ga babu kowa sannan ta tura ƙofar tare da mayarwa ta rufe har da murɗaki. Da kowa ya a hankali a daidai lokacin da ta fara ɓalle baton ɗin rigar ta ƙura mata idanuwa ya ko ƙifta babu. Hankalinsa ya fara tashi, zuciyarsa na gudu da sauri da sauri. Allah Allah yake yi ta ƙaraso gare shi ya ji ta a cikin jikinsa ko ya ji sanyi a cikin zuciyarsa. Hankali kwance ta gama ɓalle baton ɗin rigarta, zaɓe rigar ta ƙasa, take ƙirjinta ya bayyana zuwa sama. Baya ta sannan ta ɗan durƙusa tana zare safar ƙafarta. Hakan da ta yi ne ya ba shi damar ganin ƙasanta. Sannan ta juyo ta cire 'yar hular da ke kanta, tafiya take tana da fosta da girgiza ƙirjinta. Su mazauna sai haɗiyar miyau yake yi, zuciyarsa na bugu da ƙarfi da ƙarfi. Gab da kusa da shi ta juya masa baya, girgiza bambam ɗinta ta fara yi tare da jujjuyawa. Ɗaukar ta yi cak bai zame da ita a cikin ko'ina ba sai ɗan ƙaramin ɗaki da yake cikin ofis ɗin ya fara having sex da ita. Rauda, ina matuƙar ƙaunar ki, ke ma kin san haka, me yasa ba za ki ƙaunace ni ba? Me yasa ke wahalar da zuciyata kina azabtar da ruhina da rashin jin ɗumin jikinki? Ina son ki har ban san iyakarsa ba. Ina miki wani irin masifaffen so. Ina son kasancewa da ke, akan ki na ƙi kula duk wata ɗiya mace. Bari na yi magana aure Rauda. Kina ƙaunata kuwa? Anya kina min san da nake miki? Sai ta magana cikin zazzaƙan muryanta. Uncle, uncle don Allah ka daina faɗar haka. Za ka sa zuciyata buga. Ina son ka kamar yadda kake so na. Ina kishin ka kamar yadda kake kishi na. Kishi na ma ya zarce naka, amma me yasa? Me yasa ne ka san babu zancen aure ko? Ka san babu aure tsakanin uba da ɗiya ko? Rungume ta yi tsam a jikinsa sannan ya ce, "Ki daina kuka. Kukan ki na ɗaga min hankali Rauda. Wa ya faɗa miki akwai aure?" Dakatar da shi ta da sauri, haba uncle. Kullum dai bai wuce ka ce sirri ne ba. Maganar kenan ko? To shi wannan wani irin sirri ne? Ina buƙatar sani, waye zai sanar da ni? Kai fa ƙanin mahaifina ne. Wani sirri ne tsakaninku? Iya sani na dai babu komai, aure ne babu shi tsakaninmu. Na sani, ka sani uncle, da ni ka fara tarayya. Kai kaɗai nake ji cikin ƙashi da ɓargon jijiyar jikina. Da kuka ta ƙarasa maganar, matsayi ta yi sosai kamar wanda za a raba su da junansu sannan ya ce, "Tabbas Rauda, da ke na fara tarayya. Ban taɓa sanin daɗin kwanciya da mace ba, ban taɓa kwanciya da mace ba ma sai da ke. Ina matuƙar ƙaunar ki. Duk harin da 'yan mata suke kame ban taɓa kula su ba. Ke ce kaɗai a raina, ke nake so, nake muradin aure. Ki sani ba ƙaramin yaro ba ne ba. Ki daina wahalar da ni. Ki bani dama please, kar ki guje ni."
Zuba masa idanuwa kawai ne ina ƙare masa kallo. Uncle ɗina kyakkyawa first class ne a fagen kyawu. Fari ne tas, yana da ɗan daradaran idanuwa. Gashin idanuwansa zara-zara ne, yana da sexy eyes wanda suke alimshe, ba shi da matsala, yana da haƙuri. Bai fiye yawan surutu ba. Hancinsa dogo. Cibiyarsa, yatsun ƙafarsa zara-zara ne. Gaskiya ta ko'ina duk inda ake buƙatar nagartaccen cikakken namiji, Uncle Faruk ya kai ya cika. Gwani ne gurin iya sarrafa mace, ya iya mantar da mace duniyar da take. Hura mata iska yayi ganin ta yi nisa a duniyar tunani. A hankali ya kai bakinsa kan nipples ɗinta ya fara tsotsa sosai. Sannan ya ɗaga kansa tare da kwantarwa bisa kafaɗarta. Murya a kasalance ce, "Rauda." "Na my uncle." Faɗi damuwar, faɗi damuwar, muddin bata fi ƙarfi na ba zan maka shi. Rauda, ina son ki. Ina tsananin son ki, ina tsananin ƙaunar ki, ina kishin ki. Please kar ki bar ni, ke ce kaɗai abincin ruhina. Ƙara shigewa jikinsa ne sannan na ce, "Uncle Faruk kenan. Kana fasa min kai sosai. Ina fajin ka har cikin tsokar jikina, fata na." Sai kuma ta yi shiru. "Haba yarinya uncle," murmushi ne sannan na ce, "Babu komai my uncle." Ya ce, "Kin tabbata?" Gyaɗa masa kai ne alamar i. Ɗaga ne tare da manna min kiss, sannan muka shiga ɗan ƙaramin toilet ɗin da ke maƙale da ɗakin. A cikin toilet ɗin ma sai da ya gama jagwalgwala ni son ran shi kafin ya min wanka. Muna fitowa ya ɗauko min kayana. Bayan na kammala sawa ya ce, "Mu je ko?" Maƙe ka faɗa ne sannan na ce, "Uncle, yau da gobe ta wuce wasa, kullum kai kake kai ni school fa. Kafin ka rufe office ɗinka, kai zaman ka, bana son katse maka aiki." Girgiza mata kai yayi sannan ya ce, Bana so ki haɗa jikinki da mai mashin. Idan aka je gurin gargada sai ƙirjinki ya haɗu da bayansa, bana so." Sai da ya rintsa idanunsa sannan ya ƙarasa ma maganar. Matsowa ne na kama lallausan tafin hannunsa sannan ya sakar mata tare da kama kumatunta, sannan ya gaban ta bi shi a baya ita ma. Yana shiga motar ta buɗe gidan baya, waigowa tare da ɓalla mata wata uwa harara sannan ya ce, "Waye direban ki?" Zagayowa ta hankali ta buɗe gefensa tare da ɗan rinƙwafawa har sai da idanunsa ya ɗan ƙaram har sai da idanunsa idan ya da ɗan ƙarfi sannan ya ce, "Rauda, za ki kashe ni da salon ki fa." Ƙayataccen murmushi ta sakar masa sannan ta ce, "Da gaske my uncle?" Tarewa da tare da kwantowa akan cinyarsa ta faɗa. Kashe mata ido ɗaya yayi sannan ya ce, "Sosai ma kuwa, fata na mu kasance har." Katse sa ta hanyar shafa masa lallausan lips ɗinsa sannan ta ce, "Uncle Faruk kenan. Da ka bar maganar kawai dan na san hakan ba mai yiwuwa bane ba." Faruk ya ce, "Rauda kenan. Zai yiwu amma akwai." Shiru. Ita kuma ta ce, "Akwai me?" Uncle girgiza mata kai sannan ya ja motar a guje dan Faruk gani ne wurin gudu akan titi, sai dai ka bashi hanya amma ba wai shi ya matsa maka ba. Wani dan ƙareren gida babba ne, daga ganin gidan kasan family house ne. A wajen gate ɗin ya tsaya, juyowa ganin manna ta juyowa ya gami da manna ta a jikinsa yana shinshinar wuyanta. "Uncle, ka sai min waya mana. Allah ƙawayena suna da waya. Na ce abuna ya sai mini sai ce waye wai ni ƙarama ce ba zai sai min waya ba." Shiru ya na ɗan lokaci sannan ya ce, "Ko ni ban goyi bayan ki riƙe waya yanzu ba Rauda. Rawar kanki ƙara yawa take kullum." Ƙara shiga jikin sa ta da shafa ƙirjinsa zuwa ƙasa sannan ta ce, "Please mana my Faruk, Allah zan yi maka kuka." Abin dariya ya soma bashi gane da ta haɗe ranta. Wannan kenan. A hankali ya kai bakinsa daidai hancinta sannan ya ce, "Babu damuwa, zan sai miki, banda tara tarkacen contact, muddin na ka taɓa wani bakon nan ba za mu samu matsala." Rungume shi tana ihun murna a hankali sannan tana ƙoƙarin barin jikinsa ya riƙe ta gam. Idanunsa har ya fara sauya launi. A matuƙar firgice ta ce, "Lafiya uncle nan, menene kuma?" Kama hannunta ya tare da ɗaura shi akan jikinsa, muryarsa a cikushe ce, "Ban ƙoshi ba fa." Shafa shi ringa sannan ta kuma limshe idanuwan tana lasar lips ɗinta. Bel ɗin wandon ta cire masa sannan ta kwantar da seat ɗin, kasancewar glass ɗin mai duhu ce. A hankali ta ringa shafar jikinsa cikin hikima da dabara ya raba ta da kayan jikinta na makaranta da yake jikinta. Yana karɓan abin da ya fi ɗaukar hankalinsa da kuma gigita sa. Haka ya kama kirma yana shashafa jikinta da tsotsarta inda ya kamata. Wasa da saman jikinsa ta ringa yi yana ƙara tura jikinsa ga yana ƙara tura masa jikin nata yana ƙara tura mata cikin nasa. Ajiyar zuciya take saukewa a hankali ya zuwa ajiyar zuciya take saukewa a hankali a hankali. Shafa ƙirjinsa take yi da ɗaya hannunta kuma ta kama ƙasansa tana fama wasa da shi.
Wani irin daɗi suke ji inda suka barkice suna haukata junansu da romance gabaki ɗaya sun manta a moto ma suke. Kwata da ita tare da hayewa samanta, duk da a takure suke a motar, amma tsananin jarabarsa ta sa ba za su iya haƙura ba. Karkaɗa a ciki wani zillo ta don tsananin daɗi, cusa hannunta ta yi a sumar kansa na yamutsawa tana ƙara ɗaga masa jikinta yanda ya kamata. A hankali yake having sex da ita ta yadda ba za ta ji zafi ba. Wani irin daɗi yake ji ya susuce mata ya birkice mata gabaki ɗaya. Kusan minti 30 kafin suka yi release, lokacin da zai zubar ya ce, "Rauda, yaya dai?" Girgiza masa kai ta alamar a'a. Haka ya zare jikinsa tare da ɗaukar wani ɗan ƙaramin towel ya goge jikinsa da shi, sannan ya share mata jikinta, sai da ya mayar mata da kayan jikinta, sannan ya rungume ta tsaf tare da loda mata words masu daɗin sauraro. Lafiya ta yi jikinsa tana mai da numfashi tare da shakar ƙamshin jikinsa. Sai da suka nutsu sosai sannan ta zara jikinta daga nasa ta fita a motar. Ƙaramin hips ya kalla, ƙaramin hips ɗinta ya kalla na lumshe idanunsa tana shiga cikin gida ya furta, "Ya Allah mun tuba, Allah ka kawo mana mafita a cikin wannan al'amari." A hankali take ɗaga ƙafafunta, duk mutanen da ke wurin ido suka zuba mata. Gane take abu jiki a sanye bayan ba haka ba take. Wata ƙaramar yarinyar ta so da gudu ta ƙaraso gare ta tare da faɗin, "Oyoyo Aunt Rauda." Rungume yarinyar ta sanan ta manna mata kiss kafin ta ce, "Oyoyo ƙanwata, ya kike?" "Lafiya lau anti, cewa aka yi wai an ba da hutun makarantar ku." Girgiza mata kai kawai ne don a halin yanzu bana son surutu. Fat Umma na nufa tare da sallama. Umma ta na iske zaune ta rabka tagumi. Da sauri na zauna kusa da ita tare da faɗin, "Umma, lafiya na ganki haka?" Abba mu ne ya fito daga fat ɗin. Ya fito daga fat. Duk kin san komi, duk kin san komai kina ce ban gane, duk kin san komai kina ce ban gane ki ba ne ba ko yaya? Faɗa min. Ta ci gaban ta ya ba da ras miƙewa ne tare da yin baya a harziƙi. Umma ta yi kaina. Umma na matsowa ina baya aka ta ci nasarar kama hannuna. Razana da wasa, razana ne matuƙa. Da wasa fa abban ku ke yi fa. Wani wawa ajiye zuciya na sauke sannan ta ce, "Ina ne kika daɗe haka? Tuntuna aka ce fa an rufe makarantar ku." Jan hannuna ta muka zauna, murya a raunana na ce, "Abu, wallahi ni dai a sauya min makaranta, na gaji da wannan shegiyar gwamnatin. Kullum ba shi barin mu mu yi karatu, wallahi na gaji. Ku ji fa har nan da wata 3 sannan za su dawo. Allah wannan gwamna haushinsa nake ji sosai." A jiya zuciya Abu ya sannan ya ce, "Ni ne na sanya ki makarantar? In ce kika zaɓa kika ce na gwamnati, dama abin da ya miki abin da muke gudu kenan tun farko, amma kika ce kika nace sai shi." Miƙewa tare da ɗaga kafaɗarsa alamar wannan matsala ta ne sannan ya ce, "Sai ki ce wa uncle ɗinki ya sauya miki, shi ma sai ya ta biye miki kuna ɓarin kuɗi." Daga haka ya fita. Umma ta ce, "Mama na, Allah ya shirya canza miki shi ma, Allah ya sa ya canza miki shi ma, don wallahi wallahi da yake biye miki ya fi ki ma, shi da yake biye miki ya fi ki ma." Ta ja tsaki sannan ta shige ɗakin ta. Abin haushi ya fara bani, abin ma ni haushi ya fara bani. Ni ma sai na nufi ɗaki na kawai da ke nesa da su. Ni ɗaya ta babu mai takura mai. Ina shiga toilet na nufa na wanka tare da na tsarki sannan na fito na shimfiɗa prayer mat cikin nutsuwa na gabatar da sallah azhar dan ƙarfe 2 ta ɗan gota. Shirya na cikin uniform na Islamiyyar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, blue uniform na riga da wando, sai himar wanda na sa aka min ɗinkin har ƙasa. Jakar littattafai na na ɗauka tare da fishi jikina da turare har zan fita, sai kuma na dawo gaban mirror na rangaɗa wani uban makeup, kasancewar malaman makarantar ba su so ko jan baki idan kika saka to wallahi da uniform ɗinki za ki goge. Mu ga irin su Malam Yusuf a bango zai sa mutum sharewa ma. Ni koyo malamin da zai dake ni ya zauna lafiya, babu malamin da zai dake ni ya zauna lafiya, domin sai na sa uncle ya rangaɗa masa rashin kirki. Ko da na fito ma sai na ci karo da Umma za ta shiga kicin, salati tai sannan da ce, "Rauda, lafiyar ki kuwa? Wannan uwar kwalliya suka ce za ki gidan gala ko dinner? O ni ya zan yi da wannan shegen taurin kan naki ne ba?" Sai da ni dariya mai isa ta sana na ce, "Wallahi Umma kin bani dariya. Suka ce wani abu ne, kwalliya ce fa kawai, kuma wallahi dan ra'ayin wasu banzaye ba zan ƙi na ra'ayin ba. Haka kawai su tauye mutane. La la, ba zan yi haka ɗin ba. Ke dai kawai sai na dawo kawai." Da ido ta raka ta sannan kuma sai ta ce, "A dawo lafiya." Ina tafiya na ce da ita, "Allah ya sa haka." Ina zuwa makaranta tsaba iskanci na yau da kafa na tako na ƙi hawa mashi saboda uncle ya ce baya so na dinga tara ina hawa, domin uncle ya ce baya so nan na tarar da ana kama latti ma ina zuwa ban tsaya ba na wucewa ta ce, "Ke dan uwarki zo nan."
A fusace na juyo da ban yi tsammanin hakan ba ko kaɗan ba. Ya san idan yi magana ba zan zo ba ne ba, yasa ya haɗa da uwata. To wallahi sai na ci mai cin uwarsa yau. Zan nuna mishi ni ce shugaban tantire. Wata yarinya na kira na bata jakata, sannan na ce ta kai min class ɗin mu. Karasuwa ne gurin su, ban yi wata wata ba na ɗauke shi da mari kafin ya dawo daga duniyar mamaki na kuma ƙara mishi wani. Sannan na ce ma ɗaliban da ke gurin kowa ta wuce ajinta, yau zan ga uwar uwarka, zan ga uwar da uwar uwarka ta fita uwar ne ko.